Ga abin da Daily Trust ta yi tambaya: "Is Tinubu relocating the federal capital to Lagos?" Wai Tinubu na so ya ɗauke birnin tarayya zuwa Lagos? Tambayan da Daily Trust ta yi kenan. Daily Trust ta gano cewa akwai shiri, amma salon shiri da ake ƙoƙarin ɗauke birnin tarayya zuwa Lagos. Me dalilin su? Birnin tarayya ta ce an ɗauke institution guda biyar zuwa Lagos, amma ba tare da mutanen Najeriya sun sani ba. Maybe mutanen Najeriya za su iya sanin guda biyu zuwa uku, amma sauran ba su sani ba. Na farko shine CBN. A CBN an ɗauke department guda biyar a CBN zuwa Lagos. Central Bank of Nigeria, department ɗin shine akwai Consumer Protection, akwai Financial Regulation, akwai suna nan da dama, akwai Management System, suna nan department da yawa a CBN da aka ɗauke shi aka kai su Lagos. Sannan kuma akwai NIMASA, akwai NPA, akwai FAAN, akwai kuma BOI. Dalilin da ya sa har yanzu ba a sanar ba ne, amma kuma silent ta ƙarƙashin ƙasa an ɗauke shi an kai su Lagos. Wannan shine shirin da ake ta ƙarƙashin ƙasa a mai da Lagos ya koma birnin tarayya ba tare da mutane. Idan ana so a yi wayo, ba a fitowa fili a nuna muku cewa a'a. Yana nuni cewa Najeriya kawai suna ne a baki, amma under Tinubu administration shine ana mulki ne daga Lagos. Ana mulki daga Lagos ne. To ku tsaya ku ji. Wayannan ministry guda biyar ɗin nan da aka ɗauke aka kai su Lagos, ba fa daga an tattauna ba ne, an yi muhawara da su a National Assembly daga lower da upper chamber, wato majalisar dokoki da na tarayya, ba su tattauna cewa za a ɗauki wayannan aka kai su Lagos ba. Silently kawai aka ce shugaban ƙasa ya ce ku mai da su Lagos. Duk lalacin Buhari, duk abin da za a yi sai ya tura lower da upper chamber a tattauna, amma shi Tinubu kawai kamar soja ne, je ka yi kaza kawai. To ina tabbatar muku duk wani ƙidahumi daga mai sauraro na, duk wani ƙidahumi masoyin Tinubu daga arewacin Najeriya, a ko ina ma a Najeriya, ya kamata ya gane manufan Bola Ahmed Tinubu. Idan ya ci zaɓe, misali nake badawa, kuma muna roƙo daga Allah cewa ba zai ci zaɓe ba 2027 insha Allah, abin da zai yi ya fi haka. To mu fara daga FAAN, Federal Airport Authority of Nigeria. Dalilin da yasa aka ɗauke shi daga Abuja, dalilin da yasa aka ɗauke Federal Airport Authority of Nigeria daga Abuja, FAAN, aka mai da shi Lagos shine dalilin wai for operational efficiency. Wai Lagos handle a bulk of air traffic shine dalilin da yasa aka ɗauke shi daga Abuja, wai saboda ƙwarewan aiki, sannan kuma an fi samun mutane kuɗi a Lagos fiye da Abuja. Shine wai dalilin da yasa aka ɗauke FAAN. Sannan kuma Lagos handle bulk of operational traffic shine dalilin da yasa aka ɗauke daga Abuja zuwa Lagos. Wannan dalilin ba wani mai wayo, mai hangen nisa, mai ilimi da zai yarda da wannan dalili. Duk abin da suka faɗi ana samu a Abuja. Idan hanyar kuɗin shiga ne ta FAAN, an fi samu a Abuja ma fiye da Lagos, saboda duk wani babban mutum yana Abuja ne, kuma manyan mutane ba wanda ya kai su shiga jirgi. Duk da cewa Lagos akwai jama'a, wannan ba dalili ba ne. Sai mu koma CBN. Me yasa CBN aka ɗauke shi daga Abuja aka koma da shi Lagos? Har yanzu ba a ba da dalili ba. An ɗauke department guda, ba duka CBN aka ɗauke shi ba, amma an ɗauke department guda biyar aka kai su Lagos. Akwai Consumer Protection, akwai Management System, akwai Financial Regulation. All these suna nan department daban-daban kuma masu ƙarfi, wanda in an ɗauke su sauran department sun koma fankan fiyo a Abuja, ba su da amfani. Wannan wanda aka ɗauke aka mai da su har inda ake samun kuɗi ɗin nan. Ina wannan kuɗin da aka raba lokacin Buhari, su can ɓangaren Lagos ana raba musu har yanzu, mu ne ba mu sani ba. Sai mu ɗauki BOA, Bank of Industry. Bank of Industry shi ma an ɗauke shi an kai shi Lagos. Me dalilin da ya sa aka kai shi Lagos? Ba wanda ya san dalilin da ya sa aka kai Bank of Industry aka kai shi Lagos. Sai kuma Nigerian Port Authority. Nigerian Port Authority zan iya yarda dalilin da ya kamata a kai shi Lagos.
Saboda duk wani harkan jirgi da shigo da kayayyaki yana Lagos ne. Na yarda da wannan. Nimasa fa, Nimasa, duk wannan Nimasa, NPA, BOI, CBN, FAAN, dukkansu gaba ɗaya an kai su Lagos. Dalilin da ya sa Abuja ta zama Abuja shine dalilin cewa tana da bankuna, duk wani babban banki yana Abuja, sannan kuma duk wani institution manya-manya inda ake samun kuɗin shiga suna Abuja. Shi yasa Abuja ta koma birnin tarayya. Dalilin da yasa aka ɗauko ta a Lagos saboda a yi balancing ɗin power, ya zama na kowa zai iya moran shi, duk ɗan Najeriya. Sannan kuma ya zama na ownership na resources na Najeriya kowa zai iya benefiting ɗin shi. Ya zama na kuma center, ya zama na federal center, wanda wannan federal center ne. Kar wannan ya ce na state ɗin shi ne, na garinsa ne, na ƙauyensa ne. Abuja na kowa ne. Dalilin da ya sa aka kawo shi kenan. To yanzu kuma ya koma ƙarƙashin Yarabawa. Wannan shine a hankali a hankali an ɗauki inda kuɗi yake da kuma power da kuma silent decision making an kai ta Lagos saboda a yi silent ɗinku. Ƙasa tana lalacewa ne ko kuma birnin tarayya yana lalacewa ne idan an ɗauke manya-manya inda ake samun kuɗi an kai wani state. Lagos alone an mata budget daga Lagos one an mata budget ta samu ƙasashen Yarabawa. Wannan budget da aka yi suna da 1.334 trillions. Budget da aka yi za a musu aiki 130 kilometer aiki za a musu. Last action, aikin da aka yi wa Lagos kaɗai shine an ware 15 to 16 trillion, 14 to 15 trillion aka ware wanda za a yi daga Calabar, za a yi shi daga Calabar zuwa, daga Lagos zuwa Calabar. Titi kawai aka ware za a yi 14 to 16 trillion aka ware. Har yanzu ana 700 kilometer. 700 kilometer aka ware wannan aiki. Ana aiki daga Lagos zuwa Calabar. Wannan ina gaya muku cewa state ɗaya kenan fa aka mata wannan aikin 14 to 15 trillion. Bari in gaya muku budget ɗin state guda biyar a arewacin Najeriya. Gombe sun yi budget 500 billion. Yobe suna da 320 billion suka yi budget. Adamawa 500 billion. Taraba 500 billion. Nasarawa State 500 billion. State guda biyar arewacin Najeriya ɗin nan gaba ɗaya, budget ɗinsu gaba ɗaya 4.23 billion, 4.2 trillion ne. 4.2 trillion. Budget da aka yi wa Lagos 14 to 15, last budget da aka musu 14 to 15 na last year. Na farkon hawan shi 14 to 15 trillion wanda za a musu titi kawai daga Lagos zuwa Calabar. Idan ya zama na cewa duk wani inda ake samun kuɗi, inda ake yanke hukunci, inda ake power yake yana Lagos, to me ya rage wa sauran 'yan Najeriya? Ba abun da ya rage wa sauran 'yan Najeriya. Silently, kamar yadda Naja'atu ne Abubakar ta faɗi cewa akwai shirin da ake na ɗauke a raba ƙasa. Wannan shine a hankali duk wani harkan kuɗi da wani harkan mulki da wani inda ake power ake yanke hukunci, silent decision making, ana yi a hankali ta ƙarƙashin ƙasa daga Lagos. To ku an gama da ku arewacin Najeriya. An bar ku da yunwa, yaran ku ba sa makaranta, an bar ku da rashin tsaro, asibitin ku very poor. Kullum aka zo sai a ce muku ku ana maganar security ne, ana ƙoƙarin ɓangaren ku akwai security, akwai security. Su kuma suna can suna aiki. Inyamurai dama an riga da an watsar da su, ba sa cikin layin da aka damu da su. Su kuma 'yan South South ana amfani da mai ɗinsu ana gina wani yanki daban. Su ma an ba sa cikin equation. Equation shine ana gina ƙasashen Yarabawa, ana gina ƙasashen Yarabawa. To bari in gaya muku 'yan arewacin Najeriya, da wayo ake yi a hankali an ɗauki Bank of Industry, Federal Authority Airport of Nigeria, an ɗauki CBN, Central Bank of Nigeria, an ɗauki Nimasa, duka an ɗauke su an kai su Lagos. To me ya rage muku 'yan arewacin Najeriya? Yanzu Abuja ya koma bankan fiyo, bata da komai, sai dai kawai a ce birnin tarayya ne, amma ana mulki daga Lagos, ana gudanar da aiki daga Lagos, ana samun kuɗi daga Lagos, ba abun da ya rage. Sai wani ɗan arewacin Najeriya, wani ƙidahumi, sai ya fito yana challenging ɗinka cewa wai 4 plus 4 Tinubu ya zarce, saboda wawa ne, bai san me yake ba, baya hangen nisa, baya son yankinsa.